Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba.
Assalamu alaikum mutanen kirki, mutanen albarka. Maman Shukuran ku ce dai ta sake zuwa muku da sabon littafi fil a leda mai suna Sha'awar Ta Nake, wanda Pinky Darling ta rubuta. Kun dai san bata littafin banza. Ato. Don haka ku biyo mu ku ji me yake cikin wannan littafi mai suna Sha'awar Ta Nake. Sha'awar Ta Nake kashi na ɗaya. Wasu zafafan 'yan mata ne zaune a wani tangamemen falo. Wasu na zuƙan shisha, wasu na aikin danna waya. Wata daga cikin 'yan matan ce ta buɗe baki tana kiran Iman, Iman. Wata matashiyar budurwa ce ta fito daga kicin tana faɗin, "Hajiya gani, me za a kawo ni?" Wacce ta kira da Hajiya ta ce, "Iman, wallahi idan kika ƙara kirana da Hajiya sai na kifa miki mari. So nawa zan gaya miki Saudat ne sunana, amma ke ba kya jin magana, abinci za ki kawo ƙawayena." Iman ta ce, "Ki yi haƙuri Anti Saudat, na daina." Kannan ta bar gurin. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Saudat, wai har yanzu baki kori yarinyar nan ba? Ina tsoron ran da za ta fara wankewa, wallahi tsaf za ta iya jan hankalin Aiman ya dawo kanta. Wallahi yana aurenta kin gama buga capacity a gidan nan." Saudat ta ce, "Raha kenan, ba abin da Aiman zai yi da ita. Kin san iya zamanta a gidan nan bai taɓa ganin ta ba?" Raha ta ce, "Ki dai yi tunani." Safra ta ce, "Ni dai Saudat ki bani ita kawai na kawo miki Inna Hajjo a madadinta." Saudat ta ce, "Shikenan, bara ta zo ta haɗa kayanta ku tafi." Iman na kawo masa abinci. Saudat ta ce, "Iman, ki haɗa kayanki, gidan Safra za ki koma da zama." To kawai ta faɗi ta bar falon, kayanta ta haɗo kannan ta fito. Safra ta ce, "Babes, ni zan wuce saboda yau ina da baƙo." Suka ce, "Shikenan, sai mun yi magana." Iman ta bi bayanta suka fita. Raha ta ce, "Saudat, gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce. Wai a ina kika samo ta?" Saudat ta ce, "Wallahi a gurin wata hajiya na ɗauko ta." Nan dai suka ci gaba da abin da suke. Wani babban club ne, 'ya'yan masu kuɗi ne kawai ke buga capacity a ciki. Wani kyakkyawan matashi ne, aƙalla zai kai shekaru 37 a duniya. Faɗar irin kyansa ɓata lokaci ne, kallo ɗaya za ka yi masa ka san dukiya da hutu sun zauna a jikinsa. 'Yan mata ne sun kai su shida, sai shafar jikinsa suke suna lasar baki kamar wasu mayu. Gayan kuwa ko a jikinsa, da ya gaji tashi ya yi, mai tsaron lafiyarsa ya taso ya buɗe jaka ya zube musu kuɗi. Kannan suka fita, sauran suka mara masa baya. Ba su zame ko ina ba sai ɗaya daga cikin gidajensa. A falo ya dakatar da su ya shiga ciki. Wasu zafafan mata ne da su da wasu kaya da su da tsirara duk ɗaya ne. Suka taso suna raba kayan jikinsu cikin salon ƙwarewa, kannan suka ƙarasa kan doguwar kujera suka baje, kowacce ta fara aikinta, ɗaya na wasa da sassan jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka rikita gayan da wani irin romance da suke masa sosai, ya yadda suka sarrafa sa, da gani sun san lagonsa. Shi kuwa limshe idanunsa kawai yake kafin ya fara janyo ta yi saman jikinsa ya saita hajiya babbansa cikin gonarta yana jan numfashi. Sun jima a haka kannan ya tashi ya haura sama. Bai jima ba ya ɗauko jaka ya ba su kuɗaɗe ya ce su raba. Ɗaya daga cikin matan ta ce, "Aiman, ni dai a nan zan kwana gaskiya." Wani kallon baki da hankali ya mata kannan ya ce, "Ba na kwana da mace a gidana kuma ba na maimaici, saboda haka kar ki bari na dana same ki a nan." Yana gama faɗin haka ya koma ciki, wanka ya kannan ya shirya cikin ƙananan kaya masu masifar kyau da tsada. Ya feshe jikinsa da turaruka kannan ya fito, bai tarar da su ba ya fita. Bodyguard ɗinsa suka buɗe mai mota ya shiga kannan suka bar gidan sai anguwar 'yan majalisu da ke garin Katsina. Da shigarsa fat ɗinsa ya nufa saboda ya san matar gidan ba ta da lokacinsa. Shirin kwanciya ya sai ga Saudat ta shigo gefensa tana faɗin, "Man, ashe ka dawo." Banza ya yi da ita. Magana ta sake cikin sexy voice ɗinsa mai tafiyar da hankali ce, "Kin ga Saudat, na san abin da ya kawo ki, saboda haka ki ɗauka kawai ki tafi. Ba na son surutu." Bata ƙara magana ba ta nufi wardrobe ta buɗe. Kuɗaɗe ne shaƙe cikin wardrobe ɗin daga sama har ƙasa, daga kuɗaɗen Najeriya har na ƙasar waje. Kwasar iya abin da take buƙata ta yi kannan ta fita. Shi kuwa rage hasken ɗakin ya tare da lumshe idonsa yana addu'ar bacci. Ɓangaren Safra kuwa suna isa gida ta kai Iman room ɗin da za ta zauna.
Kannan ta fito falo ta zauna tana waya. Bayan ta kammala ta kira Iman. Ta ce, "Ina so ki shiga kicin ki haɗo min abinci mai rai da lafiya da lemu juice masu daɗi, zan yi baƙo ne. Idan kika kammala ki wanka, akwai kaya cikin wardrobe, ki saka ki kwalliya. Idan baƙon ya zo zan kira ki ki kawo masa abinci." Iman ta ce to. Ta bar falo. Safra kuwa da ido ta bi ta tana saka wasu abubuwa a ranta. Iman kuwa girki ta yi masu daɗi, ta haɗa komai, kannan ta yi wanka. Kayan cikin wardrobe ɗin ta duba, babu na kirki. Da ƙyar ta samu wata doguwar riga wacce bata wuce gwiwarta kaɗan. Sai ga Safra ta shigo, suman tsaye ta yi saboda ganin yadda Iman ta fito ɗas abinta. Bata taɓa ganin kyan yarinyar irin na yau ba. Dama rashin wanka ne da kula ya sa ta ta zama kamar wata tsohuwa. Lalle wannan yarinyar za ta kawo mata kuɗi. Sosai ta yi murmushi kannan ta ce, "Wow baby Iman, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Masha Allah. Ga baƙon nan a falo, ki je ki kai masa abinci ki zuba mai komi. Zan shiga wanka na shirya." Iman ta ce to. Safra na fita ta samu mayafi ta rufe jikinta kannan ta fito zuwa kicin ta haɗa komi a tire kannan ta shiga falo da sallama. Wani kyakkyawan matashi ne zaune a falo, ya sha wanka na kece raini, sai danna wayarsa yake. Iman ta ajiye mai kayan abinci kannan ta juya za ta bar falon, ta tsinkaya muryarsa yana faɗin, "Ke baki iya gaida mutane ba ne?" Dakatawa ta yi kannan ta ce, "Yo na zata kafiri ne kai ai, saboda na yi sallama baka amsa ba. Ta ya zan gaida ka?" Iman ta faɗi tana tsare sa da kallo. Shi kuwa ransa ne ya ɓaci, tasowa ya ba zato ba tsammani ya kifa mata mari. Tana ɗagowa ta mayar da martani har guda biyu, ta nuna sa da yatsa ta ce, "Kaga idan kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri, wallahi ba a yi gardin da zai saka hannunsa a jikina na ƙyale sa ba. Wawa banza wanda bai san darajar mutane ba." Tana faɗin haka ta bar falon. Guy ɗin kuwa takaici da baƙin ciki ne suka taran masa a zuciya. Wallahi sai ya koya wa yarinyar nan hankali, amma bari Safra ta fito ya ji ko 'yar gidan uban wace ce da za ta ɗaga hannu ta mare sa. Iman kuwa tana shiga bedroom ta fashe da kuka, ita gaba ɗaya haka rayuwarta za ta ƙare, ba za ta taɓa daraja a idanun jama'a ba. Kowa ya tashi ƙoƙarin dukanta yake, kai gaskiya ba za ta lamunci wannan ba, dole ne ta fara ƙwatarwa kanta 'yanci, amma taya bayan ba ta da komi a rayuwa? Haka ta yi ta zancen zuci sai ga Safra ta shigo ranta a ɓace tana faɗin, "Iman, ke jakar ina ce, shashasha dabba jahila, saboda kawai ya mare ki akan laifin da kika yi shine za ki rama? Kin san ɗan gidan waye kuwa? To wallahi wuce mu je ki ba su haƙuri, idan ba haka ba ki tattara kayanki ki bar gidan nan." Safra ta faɗi cikin bayar da umarni. Iman kuwa sosai ta ji zafin zagin da Safra ta yi mata. Wardrobe ta buɗe tare da janyo jakar kayanta ta ce, "Wallahi da na baiwa kare haƙuri sai dai na mutu." Tana gama faɗin haka ta bi bayan Safra ta fita. Bayan Iman Safra ta bi ta fisgo mayafin jikinta. "Ke dan ubanki har kin isa ki min gaddama akan abin da na saka ki? Za ki bar gidan nan? Amma wallahi sai kin je kin ba su haƙuri ko in yi miki tsirara a gidan nan." Iman ta ce, "Ki duk abin da za ki min, amma wallahi ba zan ba shi haƙuri ba." Kokawa suka shiga yi, Safra ta fi ƙarfin Iman. Ai kuwa ta samu sa'ar yaga mata rigar jikinta. Kannan ta soma kiran Habib, "Zo ka ci kutumar ubanta, na mata tsirara." Ai kuwa ya fito ya ƙarewa Iman kallo tare da lashe baki saboda surar jikinta ta yi masifar tafiyar da shi. Mari uku ya ma Iman sai da bakin ta ya fashe kannan shi. "A ce ke ba kowa ba ce, ‘yar aiki ce, to bari ki ji yau sai kin yi nadamar marina da kika yi. Safra, kwantar min da ita in mata mugun ci. Mugun ci zan yi wa yarinyar nan sai na sumar da ita." Iman na jin abin da ya faɗi ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta, shi kuma ba kunya ya shiga cire kayan jikinsa ya tunkaro inda Safra ta sakar mishi ita. Nan fa Iman ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta a hannunsa, tana kuka tana dukansa, amma ya saka ƙarfi a kan jikinta. Yana ƙoƙarin shigarta amma ya ji gurin a rufe. Wani murmushin mugunta ya kanna ya ce, "Ashe ni ne zan fara lasar zumanki yarinya," ya faɗi yana kai hannunsa kan bakinta. Ai kuwa ta cafke mai yatsa ta gantsara mai mugun cizo da sai da ya saki ƙarar azaba. Yana yarfa hannuwan shi har jini ya fara zuba. Cikin zafin nama ya kai mata wani wawan naushi a fuska ya fara dukanta iya ƙarfinsa. Sai ihun neman agaji take yi kafin ta samu damar ɗaukan plate ɗin da ke aje da abinci ta buga mishi a kai, ta kwashi jakarta ta fita a tsiyace. Shi kuwa ya zube a guri jini Duk ya wanke mai fuska. Iman kuwa sai da ta kusan barin layin unguwar kannan ta buɗe jakar kayanta ta ɗauko wata doguwar riga ta saka da hijab. Da yake unguwar ba jama'a, babu wanda ya ganta har ta fito titi, da ƙyar ta samu napep.